Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace an mata take mikiya, domin ni na sani wata ya fi na rijiya.
Kuma sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Baibayi, wallafar Gimbiya Ado Bayero. Inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda yake gaya wa Jidda cewa, me yasa ba kya jin tausayi na, Jidda? Ni fa kaina abin yana ban mamakin yadda lokaci guda zuciyata ta haukace da sanki, ba ta ganin komai sai ke, abin da ban taɓa yi wa kowace ƴa mace ba. Amma me yasa, Jidda, ba kya damuwa da ni? Ban san halin da zan shiga ba idan kika ci gaba da nuna min haka. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Tausayinsa ya kama ni, na san abin da ya faɗa har cikin zuciyarsa haka ne, to amma ni zuciyata ta ƙi ta amsa tayin soyayyarsa. Shiru, bayan da alamar faɗin abin da yake son ji. A sanye ya miƙe, ya min sallama, sai ban ji daɗin yadda ya tafi ransa a ɓace ba. Ko ba komai, mai son ka ya gama maka komai. Kuma Hausawa sun ce ko baka iya gaisuwa ba, ka gaida mai gaishe ka. Na yi alkawari in mun haɗu zan faɗa masa abin da yake son ji, tunda na yi sa'a ba zuciyata zai gani ba. Mun kuma makaranta karatu ya kace ne mana, muna mock ko tuna zancen ya Faruk ban yi ba, balle na yi wa ƙawaye na zancen sa. Ranar Monday tushen aiki an taso daga makaranta ina kwance a ɗaki. Na fito daga wanka ina hutawa, Hauwa Ahmad yar group ɗin mu ce ta shigo da leta a hannunta. Ta ɗan dake ni ta ce, tashi namesake, in tunaninsa kike yi ga saƙonsa. Na ɗago na dubi envelope ɗin da ke hannunta, ƙatuwa kalar ta ma abin kallo ce, shuɗiya ce mai fulawa a jikinta. Da ganin wannan leta ta soyayya ce, ba na albashir kafin na baki. Na tashi ina cewa to buɗe mana ki gani in ta soyayya ce, sannan sai ki karɓi albashir ɗin. Sai ka ce wata ke maman soyayya, ni ina na gani lokacin soyayya. Tana buɗewa hotonsa ta fara gani da wani card mai kyau da takalmi masu tsuma rai na soyayya. Bata buɗe wasikar ba ta miƙo min tana cewa, to ke na ga naki kakar soyayya ce ma, ba ma baban soyayya ba. Baki da kirki Jidda, tsakaninmu har da ɓoye-ɓoye, eh me na ɓoye wannan kyakkyawan saurayin? To ai mu ba sinacin muka ce za mu miki ba, balle a ce za balle ma ki ce za mu ƙwace miki shi. Na kalli hotunan ne tsaki, yaya Faruk ne fa, dan wan babanmu. Dama ya ce zai rubuto min leta mu yi zumunci. Wata shewa ta ce, su zumunci manya, mun san irin zumuncin nan na ƴan uwa daga baya ɗige da aure. Ko ba shi ba ne ba, da fa gidan ku ɗaya shine zan yarda soyayya. Duba fa kiga katin nan da makullin soyayya. Kawai ki faɗa masa gaskiya kun dace, ni kuna kama ma Jidda. Da buɗe katin da wasiƙar, ba wani ɓoye-ɓoye, ga abu a fili, ta ce, kin ga takwarata shi ke shirman safa, wai so na yake yi, baki gani ba, ni wallahi tsoro ma yake bani, shi yasa yake ta wani jana a jiki, wai shi so yake ga na sake da shi. Ya sani tun ina yarinya, me abin burgewa a nan? Hauwa ta ce, ni ban ga wani abin aiwa a ciki ba, sai dai in ba kya son sa. Na gyara zama na ce, yauwa, kin kamo tashar, ban san abin da ya sa ba, duk san da yake min ni san ba na jin ina son sa. Ga iyaye da ƴan uwa duk sun ɗauka, ina ga yadda za a yi wannan auren. Hauwa ta ce, haba Jidda, me kike sakawa a ranki ne? Kowa ya ce yana son ki, sai ki ce ba kya son sa, ke fa mace ce, dole ki aure. Yanzu in banda abinki, me makusa a jikin wannan 100% yayi, gashi dan uwanki. Ta katse ta. To in dan uwana ne, sai me? Zan ƙwari kaina ne? Hauwa ta sake cewa, to in kin ki wannan, ina wanda kike so? Jidda ta ce, wallahi babu, amma dai na san dai wanda ya dace da ni za mu haɗu da shi a gaba. Hauwa ta ce, kin ga takwarata, wallahi kin sa na fara jin tsoron ki.
Ko dai aljani ne ya aure ki, shine yasa kike kin maza? Kowa sai ki ce ba kya son sa, ni ban taɓa ganin budurwa irin ki kyakkyawa ba namiji ba. Ta kai wa Hauwa dukan wasa. Aniyar ki ta bi ki, ke ce zaki samun aljanin? Ke dai ba kin kama naki a hannu ba? Zaki zo ki samun ido? Ki sa ido zaki gana wani idan lokacin yayi. Hauwa ta ce to, sai mu rubuta reply ko? Jida ta ce, zancen kike so, ba wani reply ɗin da zan bayar. In ya gajiya daina, kulawa ma ai yabawa ne. Ranar da ake kawo ziyara makaranta ta cika makil da mutane ba masa katsinke, ga iyaye ga samari sun cika. Umma da bata samu zuwa ba, ashe Abdullahi ne ya ce mata yayi wa Yaya Faruk waya, yana gun bautar ƙasa a Gombe, zai zo su tafi tare. Umma ta fara masa faɗa me yasa zai sa shi wahala, shi bai isa ya je ba. Abdullahi ya ce Umma shi ya ta roƙona don Allah in zan zo in faɗa masa, har ya iso ma ya ce a shirya su Fadila zai tafi da su. Muna tare da ƙawayena da Sani saurayin Hauwa, wato takwarata kenan, shi ma ya zo daga nesa. Na hango Faruk a gaba riƙe da hannun Fadila. Aisha da Abdullahi na biye da su. Daɗi ya kama ni ganin 'yan gidanmu. Wata yarinya na gaba da alama ita ta rako su inda muke, amma ganin Yaya Faruk ya sa ne kamar ban gansu ba. Suna isowa kallon farko takwarata ta masa ta gane shi. A maraba da zuwa manyan baƙi, da mun san zaka zo ya Faruk, da mun yo tarye na musamman, ka san ku ne manyan baƙi. Na harare takwarata, na riƙo hannun Aisha na ce, ina kuka baro min ummata? Abdullahi ya ce, mu baki murnan ganin mu ba ne, ga yaya ya taso tun daga Gombe, zuwa mai umma kuma za ta yi. Na dake ina kallon Yaya Faruk. Abdullahi ya wahalar da kai tun daga Gombe kan wani dalili? Ke kike ganin wahala, garin masoyi ai waya nisa ko kuma dan uwa. Ya dubi Sani suka tafa. Sani ya ce haƙƙun haka yake, sai dai ina jin fushi take yi kama kara. Na kalli Fadila na ce, kin saki baki kina zuba gaban 'yan rahoto. Suka kwashe da dariya. Ganin mutane ga kuma Abdullahi yasa na saki fuskata a maka hira, ina lura da Hauwa yadda take kini bibi, sai ta san dabara da ta janye yara suka bar ni da Yaya Faruk. Har da wani raɗa min a kunne wai sun ba mu waje a baje dandalin soyayya. Na kwafa ina yi mata kallon zan rama. Ta ce wa yaya za ta kai yara shan lemu, shi dama haka yake so. Ai kuwa suna tafiya ya fara da tambaya ta, ina amsar wasiƙarsa. Na ce, to wace amsa zan baka yaya? Kullum maganar ka ɗaya ce, kuma na baka amsa ba sau ɗaya ba. Ita ne biki taɓa faɗa min ba, biki taɓa ce min I love you ba. Ni kuma abin da nake so kenan. Ko shekara nawa za mu yi, ba zan gaji da naci ba. Dan Allah, dan Annabi ko sau ɗaya ne ni ya wadatar. Na ce kai yaya, ka bari in naje gida mai wannan zancen. Ya ce to a nan ɗin wake jinki, da ni fa da ke ne kawai. Dan Allah baran ɗan matso da kunne na ki gaya mun. Na ce Allah za ka sa na gudu. Sai ya sauri ya matsa, ya ce ya haƙuri, ya haƙuri. Ran ke daɗe, aikin zama ‘'yar ƙwai, sai an lallaɓa ki karki fashi. Na ce, wai yaushe ka zama haka ne? Ya ta jana da hira, mun daɗe kafin su dawo. Abdullahi ne ya matsa su tafi, ya faru ga ce, ni fa ban gaji da ganin ki ba, ko yaran zan kai gida na dawo ne? Ta ce, ai kafin ka dawo an rufe gate. Baka duba agogo ba ne? Amma awar ku nawa anan? Ya ce, ke kike ganin mun daɗe, ni da za a bar ni ma sai mu kwana ban gaji ba. Kai in aka ce ka kwana za ka iya? Ya ce, a to a gwada mana a gani. Na ce balle ma ba za a gwada ba. Mun je mota ya fito da kayan da ya sake jibgo min da kuma abinci da miya da umma ta min. Zan yi godiya ya dakatar da ni ce karki ce komai, na san zaki fara korafin naki, ni sarkin laifi da bana gwaninta. Na ce a'a godiya fa zan yi maka yaya. Ya ce riƙe godiyarki bana so. Na shafa kan Fadila ina riƙe da Aisha ne wa Abdullahi sallama. Yaya Faruk ya ce kin yi wa kowa sallama amma ban da ni. Hannu kawai na ɗaga masa dan kar ya ja magana na matsa. Shekarar da na gama makaranta ya Faruk ya gama bautar ƙasa. Baba Ali ya so ya zauna a wajensa ya ci gaba da riƙe harkokinsa, to amma shi ya fi son a samar masa aikin gwamnati. Hajiya Rakiya mamansa da ake kira da anti da matsa masa ya zo ya yi aiki da mahaifinsa Baba Babba da kansa ya tafi da shi Cana ya nuna masa gun abokan hulɗarsa yana so ya maye gurbinsa ya ringa zuwa yana shigo da kaya. Ya Faruk ya tuntuɓi Baba Babba da maganar auren mu, amma da baban ya tambaye ni na nuna masa ina son na fara karatu tukun. Da yake lallaɓa ni ya Faruk yake shi da kansa ya ce a ƙyale ni. To amma ita anti a nata tsarin tun kafin ya Faruk ya ce yana so na ‘'yar ƙawarta uwa ɗaya uba ɗaya ta.
Take son Yaya Faruk ya aura Suhaila. Duk da ba san Suhaila yake ba da farko, ya amince da tsarin su. Fara soyayya da ni yasa ya ji sam ba zai auri Suhaila ba. Jin haka anti ta tada wa Faruk hankali, barin da ta ga babansu ya ɗau lamarin. Ta san ba mai hana auren nan sai Allah. Ta so ta tada rigima, Yaya Faruk ɗin ne da kansa ya kwantar mata da hankalin cewar ta yi haƙuri, in ya auri Jidda daga baya zai auri Suhaila, in dai shine burinta. Ita anta abin da yasa ta fi so Yaya Faruk ya auri 'yar uwarta saboda ganin shine babban namiji a gidan da harkokin baba babba so take ya dawo hannunsa. To ba ta son ya auri matar da za ta raba shi da shi, ta fi son arzikinsa ya zama a jikinta yake. Shi yasa ta ji haushin jin cewa Faruk Jidda yake so, ba zaɓinta ba. Ta san Jidda yarinyar kirki ce tun kafin Faruk ya ce yana son ta. Ita ke yaba halayenta. Amma son zuciya ya sa ta ji ba ta son haɗin Faruk, yadda Faruk ya so ya danne damuwarta kar ta nuna, sai dai ita kanta Jidda ta gane anti ba ta yi na'am da maganar ba. Ganin maimakon ta ja Jidda jiki ta yi mata kirki fiye da yadda take mata a da, saɓanin haka sai ta ga ta canja mata fuska. To ita ganin ba san Faruk ɗin take ba yasa bata damu ba. Sauran mutanen gida kuwa in sun ganta kamar su lashe ta, ƙannan Faruk sun fi kowa murna da wannan soyayya, cewa suke yi dakan ɗaka shi ɗaka. Ta waɗanda ke ɗaki ɗaya da Yaya Faruk ganin Suhaila ‘'yar uwarsu ce, amma ba su taɓa nuna min tsana ba. Hakan yasa na san da anti kawai zan sha wahala, ita ma na sha ɗamarar zama da ita in har auren ya tabbata da Faruk. Tunda na san shi ba da matsala da shi, shi yasa Umma ma ta san antina adawa da auren, ganin yadda su baba babba ke goyon bayan abin da shi kansa uban tafiyar Yaya Faruk. Yasa bata yi magana ba, kar a ce ita ce ba ta so, ta bar wa Allah zaɓi, ta san abin da Allah ya yi ba wanda ya isa ya hana. A lokacin da na shiga jami'a na koma gidan Yaya Kabir da zama, matarsa ta Amina mai son mutane, dama tuni take min ƙorafin ƙin zuwa na kwana a gidanta. Don haka tun kafin na dawo, Yaya ya gaya mata tuni ta gyara min ɗaya daga cikin ɗakunan gidan, inda zan zauna ni kaɗai na fi sukewa ne karatuna. ‘Ya'yanta ma sun tare ni da murna, da yake sun riga sun saba da ni, yaya na kai su hutu wajen Umma, ne ke kula da su in sun je, barantana ma Ummita mai sunan ummanmu da muke ce mata mami da ƙanin Walid. Kowa ya mai da ni ƴan lelansa, dama ni na san duk cikin ƴan gidanmu ya fi sona tun ina firamare, ba wanda ya ƙwace fada ta a gunsa. Ni kuma ina kafa kafa da duk abin da na san baya so, dan kar na ɓata masa rai. Sanin hakan bai sa na rena anta Amina ba, ina bata matsayinta na yayata, matar yayana, kuma matar gidan, sannan kuma na san gidanta na zo, ban taɓa nuna zaƙewa ba, na nuna mata iko ko dan gidan yayana ne. Duk abin da zan yi sai na faɗa mata, ko abu zan ɗauka sai na ce mata zan ɗauka. Ita ce ma ke cewa dan Allah na daina, na sake mana kamar ina gidan Umma, da nan da can ai duk ɗaya ne, amma san ban taɓa nuna mata iko na ƙanan miji ba. Haka inda yana gida ba na barinta ta yi aikin komai, komai ina yi mata, har girkin yaya tare muke yi, da yake kuma ta ƙware a fannin girke-girke. Ina ƙaruwa sosai tunda girkinta na zamani ne, ba irin na su Umma ba na gargajiya, shi yasa na ƙware a duk fanni biyu. Hakan yasa muke jin daɗin zama da juna. Gashi in dai yaya baya gida tare zaka gan mu muna hira kamar ƙawaye, ba tsana ba tsangwama. Ba ta taɓa ƙyashin abin da mijinta yake min ba, wani abin ma ko ban tambaya ba ita take sawa ya sai min. Takan ce ni ƴar makaranta ce, na fi buƙatar kula fiye da kowa. Shi kansa yayi ta ƙara girma da ƙima a idanuwansa, ganin yadda take son ƴan uwansa. Gashi ta ƙara samun fada wajen Umma, jin yadda nake yabanta. Dan kuskure ne babba mace ta ce za ta fito na fito da ƙanin mijinta, yana zubar da ƙimarta har a wajen mijinta, domin ku jini ya furwa kauri. Sabon sauyin lamarin ya zo ne ranar wata Laraba, tunda na tashi da safe nake jin jikina ya min nauyi, ko ina ciwo yake yi. Bayan na karya ban faɗa kowa ba na sha magani. Yaya ya sauke na makarantar da yake wani zubin in ba darasin safe nake da shi ba, tare muke tafiya. In direba ya kai yara sai ya ce tafi da motar. Muna tafiya ya je ni shiru, na jingina da sit, na rufe idona. Ya ce yaya dai Jidda lafiya? Na buɗe idona da ƙyar na ce masa lafiya lau yaya, yau ban samu bacci isasshe ba ne shi yasa nake jin haka. Ya ce me ya hana ki bacci da wuri? Ba na hana ki zaman kallo ba? Na ce yaya ba kallo nake ba, kawai dai wani assignment aka bamu mai wahala ga shi yau za a karɓa. Shi ne ta bincike, shi ne dalilin da ya sa ban kwanta da wuri ba. Ya ce eh haka ne, Sha'anin karatu kenan, sai an daure kafin a ji daɗinsa. Allah dai ya taimaka ki ci gaba da ƙoƙari. Ya kawo kuɗi ya ban, ya ce na yi break. Na ce da ka bar shi yaya, wanda ka bani ma satin da ya wuce bai ƙare ba. Ya ce to ai sai ki ƙara. Na amsa tare da godiya. Ya ce in ce ko kin faɗa ɗan Liti direba lokacin da za ku tashi? Na ce eh, na faɗa masa. Ya ce to shikenan, ni zan wuce, sai ki ci gaba da kare mutuncin ki Jidda, banda kula mutanen banza. Na ce masa insha Allah ba abin da zai faru. Ya ɗaga min hannu ya tafi. Ƙarfe 2:30 mun yi sallah a ɗakin su Hafsa ƙawata, ta zuba mana abinci, sam na kasa ci. Wata lakca za mu shiga, ina kwance na duba agogo, na ji an ce Jidda tashi mu tafi, za mu makara. Kin san halin mutumin, minti 15 in ya shiga ba zai bar kowa ya shiga ba. Gashi da ƙyar za mu samu gurin zama ma. Na ce Hafsa ki tafi kawai, ni gida zan tafi, ba zan iya shiga laccan nan ba. Ba na gane komai, wani irin ciwon ciki ne yake damuna tun safe, dauriya kawai nake yi. Cikin tausayi Hafsa ta ce to ki kwanta a nan mana, tunda dai ƙarfe 6 ɗan Litin zai zo. Ba zan iya jira ba, zan hau abin hawa ne kawai in koma na haya. Hafsa ta ce ba ki da lafiya, ki tafi ke kaɗai, sai dai na bar laccan ni mu je na raka ki. Na ce a'a, dan Allah ki je, ni ai ba ƙaramar yarinya ba ce, da na san ba zan iya tafiya ba ai zan ce ki raka ni. Na san har da rashin baccin jiya, ina zuwa gida idan na huta zan wartsake. Duk da haka har mota Hafsa ta raka ni, sannan ta tafi da sauri domin tana an shiga lakca. Ina isa gida Anta Amina ta ce a'a, yau da wuri kika dawo? Kika ce sai ƙarfe 6, wa ya kawo ki? Dan na san ɗan Liti direba bai zo ya karɓi ki ba. Na ce eh, taxi na shigo, ba ni da lafiya anti, ciwon ciki nake yi. Ta ce asha, kin san baki da lafiya kika fita, ba a wasa da ciwo fa, komai kankantarsa, bari na kawo miki magani kafin yayan nake dawo sai mu je asibiti. Na ce maganin ma ai ya isa anti, ina ga kawai gajiya ce kawai, hutu nake buƙata, in na huta zan warware. Ta ce in ci da ko kin ci abinci? Na ce eh, tun safe dai na kasa cin komai, baki na ga baki ɗaya ba daɗi. Ta ce haka zaki daure, magani baya aiki sai da abinci. Ta matsa min na ci abincin kaɗan, na sha magani na kwanta, sai sannu take zuba min. Su ummita suka shigo, ta kora su waje ta ce kar su dame ni da surutu. Na yi sa'a ciwon ya lafa, bacci ya ɗauke ni. Cikin bacci wani gigitaccen ciwo ya farkar da ni, ina ta juyi akan gado ni kaɗai. Sai na ji amai ya taso, na yi ƙoƙarin tashi in shiga ban ɗaki na kasa, sai ga ni ta shigo da sauri, ta zo ta riƙe ni tana cewa asha, ciwon yayi zafi haka Jidda? Na buɗe baki zan yi magana sai amai duk jikinta. Bata damu ba, ta riƙe ni sannan a hankali, sai sannu take taimun. Ta kwala Walid kira, ta ce maza ya je ya kira babansu, yana ɗakinsa. Yana mai da numfarfashi sai ga yaya ya shigo har ya fi anti rikirkicewa da ganin halin da nake ciki. Ya ce da anti, dama ba da lafiya? Anti ta ce eh, ba da lafiya, sai dai ban yi zaton ciwon haka yake ba. Ba ɓata lokaci ce maza ta taso a tafi asibiti. Da ƙyar na tashi da taimakon yaya muka shiga mota muka tafi asibitin da yaya ke zuwa da iyalansa. Ganin halin da nake ciki, nan da nan likitoci suka taru a kaina. Dakta ya sa hannu wajen da na dafe a cikin cikin nawa, ya danna a hankali, ai kamar ya sa min wuta. Na ce wayyo Allah. Nan da nan ya bada umarni ya ce a je a min scanning ko appendix ne. Da yake suna da kayan aiki a asibitin, a cikin awa ɗaya aka gama binciken komai. Ashe ciwon appendix ne kuma ya girma. Likitan ya kira yayana ya masa bayani, dole sai an cire shi domin ya riga ya girma ya kusa fashewa. Lalle ba yanzu na fara ciwon ba, ban dai taɓa faɗa ba ne. Nan da nan yaya ya sa hannu a takarda ya ce a yi. Ni ko da na ji labarin cewa za a yi min aiki ban wani tsorata ba, roƙonsa ma na ringa yi a yi min yanzu, ciwon ya ishe ni, kar na mutu kafin safe.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace an mata take mikiya, domin ni na sani na wata.
Na rijiya.